Zo mu tafi.
Wa, ai baya nan. Kin ga yaro ƙarami shi ma ya fahimci me ake nufi, amma ke babba da kike tsaki na da Allah ki shigo mana minti 10 fa.
In shigo fa ka ce.
Faka faka, faka faka mana an. Faka faka.
To.
Daga ciki.
Yanzu da Allah Bilal, tsakani da Allah ba za ka iya taimaka mun ba wai?
Sala, tuntuni fa na gaya miki haka. To kuma me na maimaitawa? Faka faka 10 minutes, only 10 minutes fa. Mu je mu ko? Bari na rufe shagon sai mu je mu.
Allah na tuba. Allah na tuba. La hawla wala quwwata illa billah.
Me ne kuka? Za ki ji daɗi fa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To me ne kuka kuma Sala? Abun nan fa ke ma za ki amfani. Za ki ji daɗin shi. Wallahi za ki ji daɗi minti 10 kawai, only 10 minutes. Mu je mu. Na rufe shagon mu je mu. Zan wannan ai ba wani abu. Muna fita fa za mu zagaya baya. Layin ba kowa, ba wanda zai ga shigar mu ni da ke.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na tabbata idan ki baki gaggawa ki karɓi maganin nan, ita Umma mahaifiyarki tana gaggawa ta samu lafiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa, me ke da Allah, wani magani ne kake da shi na ulcer?
Kaga malam, dan Allah ka tafi, fita za mu je duba mara lafiya ne.
Okay. Ha? Salaha?
Na'am.
Ba dai jikin Umar taku bane?
Eh, shine, wake magana?
Nazir Ciroma ne yake magana.
Yayi Nazir?
Na'am.
Kaga malam, da Allah ka tafi, fita za mu yi da ita.
Duba mahaifiyar ta za ku je yi?
Ina ruwanka da inda za mu je? Kawai kai tafiyarka.
Babu inda za mu je. Magani ne na zo siya wa Umma dama.
To ina katin maganin?
Ban zo da kati ba, amma shi ya san maganin da take sha, ya san abin da ke damunta.
Ok, ba damuwa. To kaga, haɗa maganin sai ka gaya mun kuɗin ko nawa ne sai na baka.
6,500 ne.
6,500 fa Bilal kace? Haba Bilal, ka ji tsoron Allah mana.
A'a Sala, ki bar shi. Ya haɗa sai ya bayar.
To amma ba fa gaba ɗaya bane 6,500, wasu ne daga ciki. Yanzu Sala, ya muke ciki?
Ba inda zan je.
A'a. Wai Sala, ina za ku je ne?
Cewa yayi zai taimaka mun ya kula da Umma, ya kai ta asibiti, duk wani abu da ake buƙata dangane da lafiyanta zai yi, amma sai na bashi kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyaz billahi. Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah.
Sala.
Shut up. Bar maganin ka, muje, muje Sala.
Sala.
Muje, ba a son maganin naka, muje.
Ya za mu yi kenan?
Tawo a hankali. Tawo a hankali, saukanan ma da kali ne. Yawwa, yawwa, yawwa. Da mota na zo. Yanzu za mu je mu shiga motar sai mu tafi gida, kin ji ko? Yawwa, zo mu je. A hankali. Yawwa, a hankali. Mu je sai in kai ki gida ko? Yawwa. Tawo a hankali. Yawwa, to tsaya. Ina zuwa. Yawa, ƙara tawowa a hankali, hannun hagunki ƙofar motar tana nan. Taho, na buɗe miki ƙofar. Yawwa, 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 to kin zo ƙofar. To shiga. Yawwa. To zauna sosai, ƙara matsawa. Mutumin banza kawai.
A faɗa a gane wannan aikin malami ne. In ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura wuce wannan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun dalili.
Yawa, to fito mun zo. A hankali. Yo hannun damanki kaɗan, hannun damanki, hannun dama. Yawa, to bari rufe ƙofar. To ɗan matso gaba kaɗan. Yawa, to tsaya, bari rufe ta ƙofar sai mu je ko?
A gurin Ke samar da hujja.
Yawwa. Mu je ko? Sala. Sala.
Na'am.
Tunanin me kike haka?
Tunanin mahaifiyata nake yi.
Ki haƙuri. Insha Allah Allah zai bata lafiya, kin ji?
Allah ya sa.
Amin. Ina so ki kwantar da hankalinki. Ki sa wa ranki cewa duk inda kika tsinci kanki, to haka Allah da ya halicce ki ya so ya ganki. Kuma ki sa a ranki cewa hakan da kika ga Allah ya miki, haka yake so ya ganki, kuma hakan ne mafi alkhairi a cikin rayuwarki. Dan girman Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kuma wannan rayuwar da kuke ciki, ki ɗauke ta a matsayin jarabawa wacce Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muku. Kin ji ko?
To, Allah ya bani ikon cinye wannan jarabawa.
To, mu je ko? Mu je. A hankali. A hankali, yawwa, hannun dama dama zaki. A hankali. Yawwa, tafi a hankali. Wai ina ƙanin naki yake?
Ni ma ban san inda yake ba.
To abin da za a yi, kina ji? Bari zan baki gefen riga na sai ki riƙe sai mu shiga daga ciki ko?
A'a, ba sai na riƙe riganka ba. Kana ɗora ni akan hanya zan iya kai kaina.
Ok, to ni sai na jira ki a nan. To sako a hankali. Nan tudu ne kike kai. A hankali, akwai dutse. To, yi hannun daman ki. To, ki miƙe straight. Ki miƙe straight a hankali. A hankali. A hankali, yawwa, to eh. To, kin zo bakin ƙofa. Yawwa. Yawwa. A hankali. Hello? Alaikum salam. Barka dai.
Ya ana kiran ki.
Wa yake kira
Na ni ma ban sani ba.
Hello? Da sauƙi za a ce Izzatu. Bari zan kira ki.
Abin da za a yi yanzu, ka shigar da komai a cikin records. Idan ya so in na zo sai ka bani na duba. Eh, a abubuwan da na sa oda har da su a ciki. Saboda haka babu damuwa, idan kayan sun zo sai a ba su sai su zaɓi kalar wadda suke so. Na gode.
Nauni.
Lafiya lau?
Bari an ce ka shigo.
To.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaga na sake dawowa.
Eh Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aure na. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe, kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning, kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi Dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka, sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe, ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma shafa da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki, ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe, ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana, duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah, kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
ita ce ta ƙwarai.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatarka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilolinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Na tambaye kin yi mishi. Me yake damun ki? Faɗa min.
Babu komai sa.
Ba gaskiya ba ne ba, akwai abin da yake damun ki. Saboda na sha a gaya min irin abubuwan da suke damun ki. Menene yake damun ki?
Ban ji daɗi ba ne sa.
To irin wannan damuwar Ita ce ta sa lokacin da aka kamo wannan Asabe 'yar Buwama aka danka ta a hannunki domin ki kula da ita, kika bari ta gudu, har yanzu ba a ganta ba, ba kuma a san inda za a same ta ba.
I'm sorry, sir.
Look, Salma, shi aiki ba a yin shi da wasa. Idan aiki zaki, ki aiki. Idan kuma ba aiki zaki ba, to ya kamata ki faɗa mana sai mu san matakin da za mu ɗauka kawai.
Insha Allah, sir, za a gyara.
Bita, ya kamata ki gyara, zaki iya tafiya.
Thank you, sir.
Jiki.
Haka jikina ta yi tsanani?
Wallahi tun jiya da safe haka muke.
Ya kamata a kai ta asibiti. Wani magani take sha?
Ni ma ban san maganin da take sha ba. Mai kemis ɗin nan da muka haɗu da shi yanzu shine yake ba mu magani mu bata. Idan ta ɗan sha sai ta warware haka. Sannu sannu dai.
Allah ba ta lafiya. Ina da wani abokina da ta Fahad. Zan kira shi yanzu na jiya za mu yi da shi.
Ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne. Ya kuma lura wuce nan aikin alkalai ne.
Hello, bros.
Hello, doctor. Kana asibiti ne?
Eh, ina nan, ya akai?
Mara lafiya ce da ni, kuma yanzu nake so za mu kawo ta asibiti.
Ba matsala, sai kun zo.
Ok, na gode. Abin da za a yana asibitin yanzu, bari na fita na nemo ko makwabta ne sai su zo su taimaka, sai ku fito da ita sai mu je ko?
A'a, Abba yana ciki. Bari ya zo ya kira A'i mai alala sai ta taimaka mana.
Ya kamata a kai ta da wuri, Salaha, saboda tana buƙatar taimako cikin gaggawa. Ko kuwa a gaggauta a kai ta.
Yaya, yaya, wai ku zo in ji Umma.
Sala, ba na hannunki. Sala, Allah ba zai ara min lokaci in kai ki inda ya dace ba. Ina roƙon Allah da ya kare ku, ya kare muku daga dukkan wani hatsari.
In Allah ya yarda za ki samu lafiya, kuma burinki zai cika a kaina.
Duk da larurarki ta rashin gani, amma bai hana kin yi ƙoƙari a kaina ba don ganin cewa na samu lafiya. Amma ina, Allah bai nufa ba. Salaha, Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin, amin Umma.
Bawan Allah, ga amanar yarana nan a hannunka. Na ban maka su amana. Marayu ne, ba su da kowa a duniya sai kai.
Babu komai. Na karɓi wannan amana da kika bani. Tamkar suna hannunki. Kuma ke ma Allah zai baki lafiya.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu
Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma.
Allah samu dace a lahirar mu muje da hujja. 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 Hujja.
Me yake damun ki? Na ga yanayinki duk ya canja.
Babu komai. Me kika gani?
Ko dai jiniyo za a yi wa kanwa?
Wannan dai ba yanzu ba.
Ba yanzu ba, to sai yaushe?
Mu bar wannan maganar. Dama ina so mu yi magana. Wallahi ina cikin gagarumar matsala.
Gagarumar matsala? Me ya faru?
Farida, wata ce take neman shiga tsakanina da mijina.
Wata kuma? Wace ce?
Wallahi ban san ta ba.
A'a Zainab, zaman lafiya fa kike da mijinki. Kar wata ta zo har gida ta haɗa ki da mijinki. Ki yi aiki da hankali da lura.
A zuga ni kuma? Haba Farida, sai ka ce wata mahaukaciya? Wallahi babu wacce ta isa ta zuga ni. Maganan nan haka take. Ki yarda da ni Farida.
Wani ne ya faɗa miki haka? Ji kika yi ko kuma gani kika yi da idanuwanki?
Babu wanda ya gaya min, gani nai.
Me kika gani?
Ya dawo sai ya ajiye wayansa a nan. Ya shiga toilet. Kira na ga ya shigo, namba ce babu suna. Na ɗaga wayar da niyyar in ce mishi yana zuwa, kawai sai na ji muryar mace tana cewa kana raina. Ya ka je gida? Kin ga da alamun cewa daga gurinta yake.
Kana raina?
Haka ta faɗa Farida. Wannan kalmar da ta faɗa ta goge min tunani. Ta yaya za a ce ba budurwarsa ba ce, mutunci suke yi?
Yanzu ke a wace matsaya kike?
Ina nan ina bincike, ina so in gane wace tsinanniya ce wannan.
Shawarar da zan baki, ki bi komai a hankali don kar kwaɓar ki ta yi ruwa.
Farida kenan. Mu bar wannan maganar. Wayya maganar Umar kuwa?
Zainab, auren Umar ba abu ne wanda zai yiwu ba. A wajen duk wata mace, ko da kuwa ya fi Dangote kuɗi. Don haka, ki daina haɗa ni da shi, ba zan taɓa iya aurensa ba har abada. Da na auri Umar, gara na mutu ban yi aure ba. Idan kika ji waye shi, za ki tabbatar da abin da nake faɗa miki.
Ƙawata, a waya kin ce min kin je gidan Naziru Ciroma, kuma kin same su?
Ƙwarai da gaske.
Kuma kin same shi shi da matan nashi?
Ƙwarai da gaske.
To ba ni labari.
An yi bala'i a gidan nan Asiya.
Amma ba dai ta fahimci me tsakaninki da mijinta ba.
Bata fahimta ba.
To bala'in me aka yi?
Zaune muke da ita, tana ba mu labarin irin mugun halin da take ciki sakamakon wata tana so ta ƙwace mata miji. Hani sai tausarta take yi, tana ta bata shawarar yacce za ta yi.
Tare da Hani ko ka je?
Tare muka je.
Muguwa Hani, ba kyau ina jinki. To sai aka yaya?
Ta hargitse, ta fusata, ranta a ɓaci idan kika gani hankalinta duk ya tashi. Har alwashi ta ci sai ta kashe wacce take bin mijinta.
To ke kuma me kika ci?
Kallon su nake ta yi mana, ban ce komai ba.
Makira, sai kika yi shiru kamar baki san komai ba.
To abin da ya dace na yi kenan ai, amma fa duk da haka sai da na yi magana.
Me kika ce?
Shawara kawai na bata akan kar ta kashe wacce take son mijinta. Dalilin ku idan ta kashe wacce take son mijinta, to fa ba za ta ci moriyar mijinta ba. Dan za ta ƙare rayuwarta a prison.
Na san ke angulu ce, ba kya jewan banza. Me yasa kika bata wannan shawara?
Ni fa bana nufin ta da shari. Ba burina ba ne na raba ta da gidan mijinta. So fa nake kawai ta ci moriyar soyayya da take wa mijinta.
Duk irin abin da za ta yi miki, za ki iya juriyar zama da ita a haka?
Ina jin hakan a cikin raina.
Na san sai kin cuce ta, kuma sai kin zalunce ta, saboda kin fita wayo.
Zainab Wakili tana da mugun kishi, amma fa akwai abin da zai faru very soon.
Salaha, wannan kukan ba zai kai ki ko ina ba. Ki yi haƙuri kin ji, kowa na haka ne, wata ran mu ma war haka babu mu a duniyar kin ji?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Yawwa sannu.
Ya ƙara haƙurin mu kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Amin ya rabbi.
Salaha, wa har yanzu dai ba za ki daina wannan kukan ba don Allah?
Ni ma ba a san raina nake wannan kukan ba. Kawai ni ma san sa hawaye nake yi sun zo a fuskata.
Haka ne, amma a halin da ake ciki yanzu, Umma addu'a ki kawai take buƙata a wannan lokacin. Don Allah ki yi ƙoƙari ki daure, ki cire kanki daga halin da kike ciki.
Mama ta mutu ta bar mu lokacin da muka fi buƙatar ta a rayuwarmu. Ta tafi ta bar mu lokacin da muke son jin ɗumin jikinta. Wane irin illa ne mutuwa ta yi mana?
Kin ga, hakan da Allah ya yi shi ne mafi kyau, shi ne mafi dacewa, shi yasa ya haka. Don Allah ki yi haƙuri, kin ji?
Allah ya jarabce ni da lalurar rashin gani. Ga rashin gata, ga maraici, ina zan sa kaina? Ina ma a ce ni na mutu ba Umma ce ta mutu ba.
Subhanallah, don Allah ki daina wannan magana. Haba Salaha, kar ki manta, a duk duniya babu wanda Allah ya fi so sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Allah ya yi shi, ya rayu a wannan duniyar ba tare da ya rayu da iyayensa ba. Kin ga wannan kaɗai? Ai ya isa mu kalli wannan isharar da Allah ya ɗora mana. Don haka ina so ki yi haƙuri. Ki karɓi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki, ki yi dangana. Kin ji ko? Ki yi haƙuri don Allah.
Ki daina. Ni ma in Allah ya yarda zan yi bakin ƙoƙarina tunda maƙwabtana ne kuma mun yi zaman lafiya da mahaifansu. Insha Allahu zan riƙe su tamkar 'ya'yana, kin ji?
Allah ya saka miki da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam masoyina kuma maganin matsalata.
Kin tabbata wannan shine maganin matsalar taki?
Eh. Shine maganin matsalata mana. To ko na ce maka ba shi ba ne.
To ko kina so a tambaya miki ne?
A'a, ba sai an tambaya ba. Amma dai zan baka saƙo ka gaya masa.
Faɗi saƙonki kai tsaye.
Ina so a gaya masa. Mahaifiyar matarsa ta amince ya zama sirikinta.
Dan Allah da gaske kike? Kar fa ki sa daɗi ya susutar da ni.
Daɗi ne yake sa ka ka zauce?
Ai tunda kina maganar susucewa, to tabbas zai zo ya susuce a gabanki.
No, in dai shi ne zai sa ka susuce to na yarda ka susuce.
A'a to shikenan. Idan fa har ya susuce kuma baki bashi maganin da zai da hayyacinsa ba, to tabbas sai ya kai ƙaranki kotu.
Kakka damu. Ba wani damuwa don ya kai ƙarar ta kotu. Ni ko nake da lauyan da zai kare ni.
A kar fa ki manta na san fa lauyoyin ƙasar nan gabaki ɗayansu. Wanne ne daga cikinsu zai kare ki?
Wani ne.
Wanne ne daga cikinsu zai kare ki?
Kana so ka san wane? Barista Aliyu.
Ai kin gani, irin waɗannan maganganun naki su ne suke sawa in ji ina son yi magana da matata saboda daɗin muryarki kamar sautin kukan tsuntsaye.
Kar ka sa ni amfani da sautin muryar nan naka in tafi studio in rera waƙa.
Daidai da ke ne, in kin ga dama ma ki yi abin da ya fi haka. Amma ki sani tare da ƙorafi zan zo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba.
Ah, yaya ka dawo?
Eh, na dawo. Ga ruwa. Ga ruwa Abba, kai ma sha. Ina mutanen da na tafi na bar su a nan?
Au, duk sun tafi wallahi.
Sala, bangon da kika jingina da shi yanzu ya rushe. Saboda haka za ki iya fuskantar kowane irin ƙalubale na rayuwa. Don haka ina buƙatar ki tattara hankalinki guri guda domin gudun kada ki faɗa cikin halaka.
Ai kai ne da aiki a gabanka. Ni dai yanzu na san cewa kai ne jagorana a duniyar nan. Na san da cewa in kana kusa da ni ba ni da wata matsala.
Duk da haka, na san akwai wanda za su iya zuwa wajenki lokacin da bana nan. Saboda haka ina buƙatar ki san irin ƙawayen da za ki yi tarayya da su.
Ai ni ina da ƙawaye na tuntuni. Izzata ce da Nafisa.
To shikenan, yanzu rabin hankali na ya kwanta. Ina fatan dai yanzu babu wani abu da yake damunki.
Alhamdulillahi, ba wani abun da ke damuna. Da sauƙi.
Alhamdulillah.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci, Salaha, ina buƙatar na ga kin dawo cikin hayyacinki, ma'ana kin dawo cikin walwala da farin cikinki.
Da bana cikin hayyacina kenan?
Gaskiya ba a cikin hayyacinki kike ba. Kina cike da ruɗu da fargaba da kuma tashin hankali. Gaskiya na fuskanci kina son umman nan taku sosai matuƙa.
Sosai ma wallahi, saboda ita kaɗai muke da ita. Sai kuma wannan ƙanin nawa Abba. Kaga ba zan iya jurewa ba idan wani abu ya same ta.
Salaha, kin tabbata ita kaɗai kike da ita, ba ku da kowa sai kuma wannan ƙanin naki Abba?
To, ni kam wa nake da?
Ni mana, ko kuma baki da ni?
Yi haƙuri, ina da kai mana, bayan da ka ɗauki abun ba ne.
Ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne.
Salma.
No.
Salma, me yake damun ki?
Babu komai.
A'a, banda dai ba komai. Ga damuwa ta bayyana kan fuskar ki?
Magana nake so na yi da ke.
To, ina jin ki.
Kuma zan aje aiki.
Kamar yaya?
Na samu mijin aure ne.
To, mijin aure ya ce ba za ki aiki ba dan za ki aure shi?
Eh, shi wanda zai auren nawa ne ya ce baya son aikin.
To, ba ki samu miji ba. Dan ba za mu taɓa lamunta ba. Ki haƙura da shi, ki je ya je can Allah ya bashi daidai shi. Allah ya haɗa ke kuma da wanda zai bar ki aiki. Da akan me zai miki shigo shigo ba zurfi? Mazan nan na zamani. Zai iya riƙe ki ba, ba zai iya riƙe ki ba mu sani ba, kawai sake ajiye aiki. A'a wallahi.
Umma.
Umma me? To bari ki jin gaya miki, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ba za ki ajiye aikin ki ba. Ki haƙura da shi, ba autan maza ne shi ba. Allah sai ya fito miki da wanda ya fi shi. Haka kin ji mugu? Ashe mugu kika samu. A mugu kika samu, daga zuwa sai ya raba ki da aikin ki? To ba a san shi ba, za a yi da shi ba. Allah zai fito miki da duk wanda kike so, duk kalan mijin da kike so, in Allah yadda Allah sai ya baki. Daga zuwansa sai mugunta tashin farko? A wallahi. A je can gaba a nemo inda za a kashe, ba nan ba. Allah zai baki wani wallahi.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren, tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma kamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family. A wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Ah, barau, barau, barau. Me nema malam? Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi.
Kai ka ajiye wannan ingarme kuɗin da zaka ɗauka sa a jihunka?
Kai! Rufe mun baki.
A'a, ranka ya daɗe, in garme ya goce fa. Ranka ya daɗe, ka sake ni.
Kaga?
Eh, to zan baka 10,000.
Ba na karɓar cin hanci.
To zan baka 20.
Ba na karɓa.
Ranka ya daɗe. Kurɓa abin nan kaji.
Duk wata yogurt tana da bambanci ne?
A to wannan daban take da kowace yogurt.
Musa, ai je ka kai belinka kanka don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin dole ya ba da kai beli.
Kana sa?
Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
'Yan garinmu yogurt.
Ɗanɗano na musamman. Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'Yan Garinmu Yogurt.
'Yan garinmu yogurt. Babu kamar sa a nahiyar Afirka.
Sannan a cikin birnin Kanon Dabo ana iya samun Ingaramu Yogurt a wurare kamar haka: Sahad Store, Titi Waltal Udu, ATM Amana, Ƙofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Site, AS Garko Store along Dorayi Way, Pyramid Store opposite BUK All Site. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayanmu kamar haka.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Salaha, akwai wani abu da yake damun ki ne?
Babu. Gabana ne kawai yake faɗuwa.
Wannan ba matsala ba ce. Insha Allah babu wani abin da zai faru.
Haka kullum umma na take gaya min.
Hakan shi ya fi.
Yayi Nazir.
Na'am.
Allah ya taimake ka Kamar yadda ka taimake mu.
Amin. Tunanin me kuma kike yi?
Tunanin kemis ne. Da a ce baka zo ba, da na ci bashin da ba zan taɓa iya biya ba.
Haba dai. Nawa ne kuɗin da zaki ci bashin da har zaki ce ba za ki iya biya ba? Ki kwantar da hankalinki. Allah da ya ɗora miki halin da kuke ciki dukanku ke da ɗan uwanki, shi ya san yadda zai yi da ke. Ba ga shi ya kawo ni ba?
Haka ne.
Ki kwantar da hankalinki. Allah da ya ɗora muku halin da kuke ciki ke da ɗan uwanki, shi ya san yadda zai yi da ku. Ba ga shi ya kawo ni ba?
Haka ne, gashi kuwa ya kawo ka.
Na gode wa Allah da ya zaɓe ni, na zo na hana baiwarsa cin bashi.
Ba zan taɓa iya mantawa da zuwanka ba.
Ba damuwa ta ki manta da zuwa na ba, ni dai kawai damuwa ta shine kada ki manta da ni.
Ba zan taɓa iya mantawa da kai ba. Mahaifiyata ita kaɗai ce gare mu a duniyar nan. Kafin ta koma ga Allah, na yi tunanin cewa idan ta mutu, ba za mu taɓa iya rayuwa ba. Amma yanzu ga shi da sa hannunka, ni da Abba muna rayuwarmu.
Salaha, ya isa da Allah. Menene na kuka? Ba ki da dalilin yin kuka a yanzu. Ba idanuwanki ma ai ya kamata a ce sun huta. Duk wani kuka da zaki kin yi shi duk lokacin da aka yi mutuwa.
Ba don kai ba, da ban san yadda zan yi ba. Na gode wa Allah da ya turo muna kai ka taimake mu.
Dan na taimake ki, bai kamata a ce kin tsaya kina yi min godiya ba. Allah ya kamata ki gode wa.
Da na samu rancen kuɗi, da ba lallai ne in haɗu da kai ba.
Ko kin samu rancen kuɗi, ko baki samu ba, ba na ji akwai abin da zai goge ƙaddarar haɗuwa tare da ke. Babu wanda ya isa ya sauya ƙaddara sai wanda ya saukar da ita. Saboda haka, ko da kin samu dama, ƙaddarar rayuwarmu da Allah ya rubuta dole sai mun haɗu da ke, Sala.
Kai ma gaskiya ne ka faɗa.
Dan Allah ki cire duk wata damuwa da ke cikin zuciyarki, yanayin ki baya buƙatar ta. Ki haƙuri dan Allah.
Amma fa Umma ta tafi kenan. Ta tafi har abada ba za ta dawo ba.
A'a, ki kwantar da hankalinki. Kina tare da ummarki koyaushe. Ganin ta ne kawai ba ki yi.
Kana nufin kenan yanzu idan ido na ya dawo zan iya ganin ta?
Ba za ki ganta ba, Salaha. Ba za ki ganta.
To amma ka ce kamar ina tare da ita ne.
Addu'a. Addu'a ce kawai za ta miki sakayya, ko kuma addu'a ce kawai za ta iya haɗa ki da ita. Sala, wannan kukan da ke kuma na menene? Ya isa haka ma.
Ba ina kuka ne don Umma ta mutu ba. Ina kuka ne saboda sabon da muka yi da ita.
Ya isa. Kuma da me kike kuka? Ya kamata ki daina. Ba daidai ba ne kukan da kike yi. Wannan ba soyayya kike nuna mata. Addu'a tsakaninki da ummarki ita ce kaɗai za ta nuna irin ƙaunar da kike mata. In dai da gaske a cikin zuciyarki kina son ta, to ki daina kuka, kin ji?
In Allah ya yarda, daga yau na daina kuka da idona, amma zuciyata ba za ta taɓa iya daina kuka ba. Amma zan ci gaba da yi mata addu'a.
Haka ne. Na gode, Sala. Ki haƙuri. Ki ci gaba da mata addu'a. Allah ya gafarta mata. Kuma Allah yana nan tare da ku, ke da ɗan uwanki.
Takaicin rashin gata yana damuna.
Shhh. Ya isa. Ya isa, Salaha. Na miki alƙawari. Duk abin da kike buƙata ke da ɗan uwanki Abba a gidan wannan duniyar, zan muku. Sai dai in baki gaya min ba, ko da ya fi ƙarfi na, zan yi ƙoƙari na samu muku da shi.
Na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi duniya da lahira. Kuma Allah ya ji ƙan ummarmu da rahama. Allah ya gafarta mata.
Ya isa. Ya isa, Sala. Ki zai kula da ɗan uwanki, kin ji? ‘Yar amana. Ina wayarki?
Abba, kawo mun wayata.
Ka bar wa Allah zai maka komai, lokaci ne.
Ya kuma lura wuce wannan aikin alƙalai ne. In babu hujja to ba a samun.
Hello Umar.
Ina ka shige ne yau? Ban ganka ba, ko ban ji ka ba.
Wallahi kai dai bari. Na shiga wani rububi ne wallahi.
Rubibi kuma?
Wallahi kuwa.
Wani irin rubibi ne ya ɓoye ka haka?
Kai dai ba za ka gane ba wallahi abokina. Wani al'amari ne mai muguwar sarƙaƙiya sarƙe ni, na ma rasa yadda zan yi da shi.
To fa, ina fatan dai Allah ya sa lafiya.
Lafiya kalau, kana ina kai?
Ina ofis.
Ok, bari na zo ofis na same ka yanzu.
Ok, sai ka zo. Ina sauraron ka.
Thank you, sai na zo.
Gaskiya na tausaya wannan yarinyar.
Sai ma ka ganta. Kalar yarinyar, kalar tausayi ce wallahi.
Allah sarki.
Ga ƙarancin shekaru, ga makanta, ga rashin gata, uwa uba kuma maraici.
Allah Ubangiji ya zama gatanmu.
Amin Umar, wallahi tun da nake ban taɓa ganin abin da ya bani tausayi irin kalar rayuwar yarinyar nan ba.
Yanzu ina ita yarinyar take?
Tana gidansu ita da ƙaninta.
Gaskiya wannan al'amari mai girman gaskiya hau kanka. Allah ya baka ikon kulawa da wannan amanar.
Amin Umar, ni abin da nake tunani ma shine zaman mace budurwa a irin wannan gidan gaskiya akwai risk. Kaga tana da larura tare da ita. So na fara tunanin ya zama wajibi a gare ni gaskiya na nema musu gurin zama.
Eh, wannan ma tunani ne mai kyau. Tunda kaga ai daga ita sai ƙaninta ko?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ko in dai haka ne, ya kamata a yi hoɓɓasa da wurwuri, ba ma sai an tsaya wani dogon tunani ba, a sama mata inda za ta zauna.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Hai!
Abba, yau fa kwanan ka biyu baka yi wanka ba. Ya kamata a ce ka yi wanka yau.
Ba ruwa ne.
To ka je wancan bohol ka ɗebo ruwan mana, ka ɗauki bokiti ka je ka ɗebo.
In an jima zan je in ɗebo ruwa.
Salamu alaikum.
Kamar sallama na ji ake yi ko?
Eh.
Ka je ka duba waye ne.
Ba ta nan ne?
Tana nan.
Ka je ka ce mata Alhaji ne yake sallama.
To.
Waye ne?
Wai Alhaji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. San Abba, koma cikin gida. Sannu da zuwa.
Yawwa, ya ƙarin haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ɗanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
A kin san kuɗin hayan ku ya ƙare tun watanni 3 can baya ko?
Eh, na sani.
To su na zo karɓa. Sannan kuma idan kun bani kuɗin za ku tashi ku bani gidana.
Don Allah ka taimaka mana, ka tausaya mana, ka rufa mana asiri. Wallahi ban san inda zan samu kuɗi kuma ban da mafitar su. Idan ka tashe mu daga gidan nan yanzu babu kuma wurin da za mu koma.
Wannan kuma matsalar ku ce. Kin san na muku alfarma iya alfarma. Saboda ganin halin da kuke ciki. Yanzu tunda kuma an riga wuce wannan halin matsalar sai ku bani haƙƙina ko?
Wallahi zancen da nake gaya maka zancen gaskiya ne. Ba mu da wani kuɗi da za mu iya baka. Mahaifiyarmu da ta rasu ko gado bata bar mana ba, balle mu ce za mu siyar da wani abu mu baka kuɗin gida.
Na fa gaya miki wannan fa matsalar ku ce, ni kuɗi na kawai na sani. Daga ni mai haƙƙina kuma sai a ce in yi alfarma?
Ka yi haƙuri don Allah, ka duba maraicinmu, ka tausaya mana.
To shi kenan, na ji za ku ci gaba da zama a gida, amma da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Idan kin yadda za ki bani kanki, sai mu shiga daga ciki.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.